أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna gode wa Allah azza wa jalla wanda ya faɗa rayuwarmu har ta kawo wannan lokaci, ya haɗa waɗannan fiskoki namu masu albarka a wannan masallaci mai albarka a ƙarƙashin jagorancin babanmu, dattijanmu, maganin kukanmu, babban malamin musulunci a Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, Sautus Sunna. A da ana cewa Kafancan kafin 'yan Katsina su yi mana ƙwace. Ko? Yawwa, daga baya sai Katsina suka ƙwace mana. To amma alhamdulillahi muna gode wa Allah, musamman ni ina cikin wanda na ji daɗi, tunda dai wannan Katsina, idan aka ce Katsina sai na ji wani abu daban a cikin jikina. Ana ganewa? Da an kira jihar Katsina to sai na ji wani, wato wata izza ta musamman. A matsayina na ɗan Katsina, kabiran an kabirin. Ana ganewa ko? So da an ce Katsina sai na ji wani daɗi, kuma har gobe haka nake. Ka san shi ɗan adam da asalinsa. To muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara albarka garuruwanmu gaba ɗaya. Ba zan yi dogon muƙaddima ba, kasancewar lokaci ya riga ya ja, kuma tsakani ga Allah na so kada in yi magana. Wannan bijimin malami, gwanin Alƙur'ani, sannan barista, lauya, ma ba mai lauya gaskiya ba, zan so a ce shi ne zai gabatar gaskiya. To amma tunda kusan an riga an gabatar, zan ɗan yi wani tsokaci a gurguje sai in ba malam wuri a babi na girmama babba. Yanzu ni ne mai masaukin baki, wato ni ne na sauke shi. Tunda ni ne nan Bakatsine, na sauƙi Bakano, muna mashi barka da zuwa. To ƴan uwa, abinda zan yi magana a taƙaice abu ne da ya shafe mu, abu ne da ya shafe mu. A kwanakin nan, ko in ce shekaran jiya zuwa jiya, an yi mana wata mutuwa mai girma, ba irin kowace mutuwa ba. Mutuwar babban malamin musulunci, jagora, ko ka ce tsayayye, kafaffe, jajirtacce akan tauhidi. Wallahi ni dai a iya wayauna, a iya wayauna a zahiri, to tsakani ga Allah, mutumin da zaka gani preja ta tasa shi gaba, a tasa shi gaba da wato da caccaka ya ƙi janyewa, ban san wani mutum ba kamar shi Dr. Idris Abdulaziz, wato Dutsen Tanshi. Allah ya ji kansa da rahama. Domin da yawa idan muka ji bulala janyewa muke, da mun ji duka sai mu janye. Amma wallahi malam Dr. Idris, ban san mutumin da kowa zai ƙi shi kuma shi kaɗai ya tsaya kan abin da yake irin dakta ba. Wannan da kuke gani wallahi dace ne daga Allah. Ana ganewa ko? Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama. Za mu yi magana ne akan alamomin kyakkyawan cikawa. Alamomi na me? Kyakkyawan cikawa a takaici. Idan aka ce kyakkyawan cikawa, me ake nufi da kyakkyawan cikawa? Abinda ake nufi da kyakkyawan cikawa jama'a, Allah ya datar da bawa yana kan wani aikin alheri, sai Allah ya karɓi rayuwarsa akan aikin alheri. Muna ganewa? Sai a ce wane yayi mai kyakkyawan cikawa. Wannan a taƙaice ina ga kowa zai gane wannan. Mutum yana cikin aikin alheri ba ko ba lokacin yake yi ba, amma a wannan tsakanin ya mai da hankali wurin sallar jami'i, ko ya mai da hankali wurin zuwa wajen karatu, ko ya mai da hankali wurin wani aikin da Allah yake so, yana cikin wannan aikin bai fita ya daina ba, sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Sai a ce wane ya yi kyakkyawan mai kyakkyawan cikawa.
Allah ka samu yi kyakkyawan cikawa. To wannan abu wato abu na ɗaya kenan. Idan muka ce mu lissafo menene alamomin kyawawan cikawa, babu shakka suna da yawa, kuma na abin nan yaran na 'yan duniya bil asharat ne, suna nan sun kai kusan kace gwammai ne. Amma na farko mu ɗauki at-tawfiqu lil amali salihi qabla al-maut, dacewar bawa da aikin kware kafin mutuwa. Mutum ya kama aikin da'awa yayi ta yi, a ce ɗan agaji ne kai har mutuwa, ko a ce kai ne direban motan da'awa har mutuwa, ko kai ne mai jan baki. Kar ku ɗauka wai malami mai hawa mimbari ya fi mai tuka motar da'awa falala. A'a, wanda ya dan Allah shi falala. Ala lillahi dinul, wanda ya aiki dan Allah. Jama'a muna gane wannan? Domin addinu an nasiha ne ai. Haka annabi ya faɗa ko? Qulna liman lillahi wa likitabi wa lirasuli wa li'a'immatil muslimina wa ammatihim. Imam al-Barbahari a cikin littafinsa na Sharh Sunna ya ce me ake nufi da an-nasihatu lillahi? Sai ce to ai ba wa Allah wa'azi, abin da ake nufi al-ikhlasu lillahi, tsarkake aiki ga Allah. Idan direban motan da'awa yayi aiki dan Allah, aka tafi lahira sai Allah ya bashi sakamakon da'awa ya shiga aljanna. A kyala malamin da ya hau minbari ko wanda ya ja baki. Alaramomi ku yi haƙuri, masu wa'azi ku yi haƙuri, ina so ne a gane, ko ba haka ba? Yawa wanda ya yi don Allah shi Allah yake yi da shi. Ala lillahi dinul khalis. Aikin da aka yi don Allah shine nawa? Na Allah. Wanda ba don Allah aka yi ba, da direban da mai wa'azin da kowa, Allah na iya tattara su ya sa a wuta, kamar yadda ya tabbata a hadisi. Ranar lahira mutum uku ne za a fara shimfiɗar wuta da su. Daga ciki akwai wa? Malami, ko ba haka ba? Wanda ya ce yayi dan Allah, sai Allah ya ce ka zauta, ba dan Allah kai ba. Duk mun san hadisin ko? Ƙarshe a ci kwikwiye malam ayi wuta da shi. Allah ka saba mu ba ne. Wannan a dunkule, Allah ya dacar da bawa da yin aikin ƙwarai kafin mutuwarsa, kamar yadda manzanmu Annabi Muhammad ya bayyana wannan cikin kyakkyawan hadisi. Yake cewa inna Allah ta'ala idza arada bi abdihi khairan ista'malahu. Lallai Allah ta'ala idan yana son bawansa da alkhairi, sai Allah ya amfani da shi, bawan sai ya yi aikin Allah da dacewa Ubangiji. Wani Allah yana datar da shi a da'awa, dalilinsa da'awa ta kafu. Ana ganewa? Wani haka Allah yake masa. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata su zama mana izina. Lokacin zan iya cewa muna yara, haka muka samu labari. Allah ta'ala ya kawo babban malamin musulunci, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa. A lokacin da al'umma suka koma tsafi, aka koma bautar Shehu Tijjani, aka koma bautar Inyasi, aka bar bautar Allah, aka koma kiran Inyasi ba a kiran Annabi Muhammadu, aka koma ayyuka na bid'a da shirkiyat, sai Allah ya kawo Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, sai ya fara da'awar sunna a jihar Kaduna. Bayan Sheikh ya fara wannan da'awa ta sunna, almajiransa irin su Sheikh Isma'il Idris ibn Zakariya, Allah ta'ala ya saka musu alkhairi, da shi dattijon wannan gida da ire-iren su, sai suka karɓi wannan da'awa, suka cabe ta, sai suka ci gaba da yi, suna taya malam aiki. Ana tafiya sai aka ɗauko hayar wani malami daga Bauchi, aka zo aka kafa shi a Kaduna, wai ya burkushe da'awar Sheikh Abubakar Gumi. Har yau bai iya murkushe da'awar ba, Allah ya bashi cikin bakin ciki. Ba a faɗa da gaskiya. Har yau yana cikin bakin ciki. Malam yana faɗa da malam, malam ya rasu, ya koma faɗa da almajiran malam, wasu ma suka rasu, ya koma faɗa da kaset. Ko ba haka ba? A yau dai a haka ake. Kuma abin da ake ba a daina ba, kai wannan kwana ka ga hijabi, Gumi kenan. Kai wancan kwana ka ga niqabi, da'awar Gumi kenan. Har yanzu ba a iya kashe da'awar Gumi ba. Jama'a muna gane wannan? Wannan abin ya faru ne haka aka yi. Amma da yake Allah ta'ala ya ce inna minal mujrimina muntaqimuna, da Allah ya tashi ramawa da'awar sunna, ba dai daga Bauchi ya bullo ba, sai Allah ya tsuro masa da Dr. Idris Gashi ɗan ƙarami, jikin ba yawa, amma malam yana ba da citta, yana ba da yaji. An wahala kuma ya wahalar, kuma sunna ta kafu duk inda ka zagaya a Bauchi. Malam, ka san Dr. Idris Abdulaziz ya yi aiki malam, da waɗanda suka yi wa sunna aiki suna da yawa, amma kai ka san ya yi aiki. Babu shakka ina cikin waɗanda suka samu taufiƙin zuwa Bauchi, domin da rasuwar ta faru tun 12 dare na sani ina Kano. Na ƙulla cewa Allah ya kai mu da safe zan lallaba. To shiga inda ake sallama ya gagare ni saboda yawan ɗan adam. Filin da ake sallama ya gagara a shiga. Haka nan makabarta, kai idan na ga jana'iza mai tarin ɗan adam irin wannan to ba su da yawa wanda ido na ya gani. To alama ce in Allah yana son bawa sai ya amfani da shi. Kaga kana ta aiki fannin da'awa, Allah yana ƙaunar ka ne yayi amfani da kai. Jama'a muna gane wannan? Idan Allah yana son ka, wani kuma sai Allah ya aiko shi, shi ba wa'azin zai yi ba, amma zai ce ku je ku yi duk abin da da'awar take buƙata, ku zo in bayar. Akwai wayannan? Su ma akwai su ko? Wani kuma muƙamin sa ne zai ce na tsaya maku, ku je ku faɗi gaskiya, idan an yi kaka kaka ku zo za mu ga yadda za a yi. Jama'a kuna gane wannan? Kullun ya amalu ala shakilatihi. Jama'a muna fahimta ko? So don haka nan in Allah yana son bawa sai ya datar da shi ga aikin ƙwarai. Wannan ingantaccen hadisi. Alama ta biyu, almautu yawmul juma'a wa lailatuha. Mutuwa ranar juma'a alama ce ta kyakkyawan ƙarshe, kyakkyawan cikawa. Sheikh Jafar an kashe shi ranar juma'a, ya yi shahada ranar juma'a. Haka ne ko? Yana cikin sallah ana jin yana la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Yana koma ga Allah sai Allah ya fatsama da'awar shi. Waɗanda ma ba su damu da sauraren da'awar tashi ba ma cikin Najeriya da wajen Najeriya, sai mutum ya zo ya ce akwai ƙasar ɗin Sheikh Jafar. Ba shi kenan ba? Daga cikin wanda suka rasu ranar Juma'a akwai Dr. Ahmad qala haddathana, Allah ya ji kansa da rahama. Malam, aje lahira a ce sunanka qala haddathana, Allah ka sa ai mana wannan lakabin kafin mu mutu. Eh, malam qala haddathana. A wajen mace na ji wannan sunan, wai malam qala haddathana, nace masha Allah. Eh, lokacin da ake kiɗan kalangu can wajen mu, wani matashi yanzu ya zama dattijo da farin gemu, Sheikh Sanusi Khalil dan Izala, ko dai ka ce Sanusi Khalil ka ce malam Sanusi dan Izala. Malam, lokacin nan ana tashan kiɗan kalangu, shi kuma yana tashan wa'azi, yana matashi, mu ko muna ƙanana. Sai aka zo ana kullun yana wa'azi, sai wata ta ba da kuɗi ta ninka, ta ce a buga min kiɗin Sanusi Khalil sarkin wa'azi. Da aka buga Sanusi Khalil sarkin wa'azi, sai wannan magana ta yaɗu, Sanusi Khalil sarkin wa'azi. Malam, ku bari a je lahira haka, a tashi a filin alƙiyama kana da taken sarkin me? Haba malam, Allah ya taimake ka. Muna gane karatu? Wallahi taimakon Allah ne. Idan manzo Allah ya ce in Allah ya so bawa da alkhairi ista'malahu, sai Allah ya aiki da bawan wajen isar da sakonsa. Mutuwa ranar juma'a, kamar yadda malamai suka yi bayani, alama ce ta kyakkyawan cikawa. Sai ga malaminmu a Sheikh Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, waɗanda suke tare da shi suka ce ya cika da kalmar shahada. Sannan ya rasu daren juma'a, an yi masa jana'iza jiya juma'a. Muna roƙon Allah ya gafarta wa Dr. Idris. Wallahi jama'a, da na ga al'ummar da suke mai sallah, na yi burin da ni ake ma wannan sallah. Kuma tunanin da ya zo min na ce kai, iko sai dai Allah. Kun ga ikhlasi, kun ga ikhlasi. Ko da kana ganin kurakuransa a da'awarsa, ya dai gwada alamu cewa domin Allah yake. Ka duba ɗan adam, kai da an yi sakaci an ce a zo jana'izarsa bayan juma'a, to ba mu sanya za ba. Sai aka yi hikima aka ce a yi da wuri. Amma dai ɗan adam, tunanin da nake ta ina zan ƙwaƙulo wannan jama'a su zo jana'izata. Wallahi abin da ya zo min a rai, kai wasu mutane Allah ya taimake su. Mutuwa ranar juma'a Alama ce ta kyakkyawan ƙarshe. An samu hadisi daga Annabi Muhammad, ya ce babu wani musulmi ya mutu yawmul juma'a, wanda zai rasu ranar juma'a ko daren juma'a, face Allah ya tsare shi daga fitinar kabari. Ana ganewa? Bayin Allah fa, to fa na Allah din ne, Allah ta'ala yana musu kyakkyawan ƙarshe. Kada ku damu wai dan kaji wani ya fito yana zagin malamin sunna ko yana cin mutuncinsa. Eh, ana ganewa? In dai malami ne mai tallar tauhidi, ai ba a taɓa tallar tauhidi aka zauna lafiya ba, akwai wahala. Ko ba haka ba? Idan kana tallan tauhidi ba sunan da ba za a sa maka ba. Wai an cewa mutum yana yada tauhidi, wai an ce masa mahaukaci, shi ma ya taso. A'a, ba a cewa annabin Allah haka ba, inna lanaraka fi safaha, ba faɗi ba. Mun kai ɗin nan mahaukaci ne. Ana ganewa? Su ba abin da ba faɗi ba. Mutuwa ranar juma'a alama ce ta kyakkyawan cikawa. Almautu fi shahari Ramadan, mutuwa a cikin watan Ramadana shi ma alama ce ta me? Ta kyakkyawan cikawa. Ana cikin bautar Allah, ana ibada. Wasu gabannin ba zan samu dama in kawo hadisi a kai ba, amma dai in an bibiya za a samu wannan. Idan muka je gaba ta gaba, mutuwa ranar Arfa alama ce ta kyakkyawan cikawa. Wani bawan Allah yana tsaye a filin Arafa, ana tsakiyar rana, sai faɗo daga kan dabbarsa, sai dabban nan ta taka shi ko ta harbe shi, nan take sai ya mutu. Annabi ya ce ku ƙyale shi da kayan jikinsa, kada ku cire masa, ku ƙyale shi a yadda yake, a je a yi masa jana'iza a haka, sannan in an birne shi kada a rufe kanshi, a bar kanshi a buɗe. Shi ne wanda zai tashi ranar alkiyama yana labbaika Allahumma labbaika. Malam, alkiyama ka ji mutum yana labbaika filin alkiyama, ai ya tsallake, ko ba haka ba? Na Allah ne. A filin alkiyama mutane suna nan fi faza'in, cikin firgici, amma shi yana labbaika Allahumma labbaika, ka san a natse yake. Muna fahimtar wannan alama ce ta kyakkyawan cikawa, a ga mutum ya rasu wato ranar Arafa. Sai mutuwa a wurare masu tsarki, kamar mutuwa a Makka ko mutuwa a Madina. Ana ganewa? Hatta mutuwa a masallaci alama ce ta kyakkyawan cikawa, domin tafi mutuwa a hotel ko gidan giya, ko ba haka ba? Yawa, mutuwa a masallaci, kawai kana zaune a masallaci sai ka mutu, babu inda aka zaɓi a ɗauran ka sai masallaci. Wannan alama ce ta kyakkyawan ƙarshe, don masallaci wuri ne nawa? Ɗakin Allah ne. To bare a ce mutum ya mutu a Makka ko Madina. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce duk wanda ya samu damar iya mutuwa a Makka ko Madina, to ya ƙoƙari ya mutu a nan. Wanda ya dama ta samu zai iya mutuwa a Madina, ya yi ƙoƙari ya mutu a Madina. Ai da kaje wani yana cewa Allah kai ni Madina in mutu can, ai gaskiya ya faɗa, kuma an ce ya kai shi ko kuma ya mutu a can. To haka ake so. Wanda yawa Allah gaskiya, Allah ta'ala zai nuna wannan bawa gaskiya ya masa. So alama ce ta kyakkyawan cikawa mutum ya zama ya mutu a wuri mai tsarki. Sai abu na ƙarshe shine ana son kyautata wa musulmi zato. Idan musulmi ya koma ga Allah, duk yadda za ku yi, ku yi abin da za ku kyautata mishi zato. Zan ambaci wasu alamomin banda wannan. Kada a wayi gari mutum ya mutu kuna zaton wuta zashi, wannan ba adalci ba ne. Ana ganewa? Ko da mutum kurakuransa sun bayyana, ana son ka faɗa abin da ka sani a kansa na alheri. Misali, mutum ne mazinaci, mashayin giya, jama'a muna fahimta, yana shan giya, yana zina, yana caca, yana munanan ayyuka, yana shaye-shaye, duka yana yi. Amma da ya koma ga Allah sai ka hararo cewa aikowa ne jam'i baya wuce shi. Idan ka tashi bayani, kai mun yi rashin mutum wani, akwai zuwan jam'i, akwai zuwa sallar jam'i. Kar kuma ka ce sai dai a sha.
Kawai ka bar ta wani akwai zuwa mai jam'i, shi Allah yana mu'amalantar ka da aikinka na ƙwarai. Wani akwai zuwa jam'i, kar ka ƙara, kar ka ce sai dai caca, a'a. Kar ka ce sai dai zina, a'a. Kar ka ce sai dai shan giya, a'a. Duk wanda ka gani mutum ya koma ga Allah ya zo yana zagin sa, to ba ya da tarbiyya, ba tarbiyya. Amma in dai yana da tarbiyyar musulunci ba zai yi haka ba. An samu wasu marasa tarbiyya, wani ya fito wai an mai tambaya fa, ka ji irin wannan kalma, wai an mai tambaya akan cewa mai zagin Shehu Tijjani ko Inyasi ne a ce Alaji kanshi. Ka duba irin wannan wauta. Waye kuma Shehu Tijjani? Waye kuma Inyasi? Ka bari alƙiyama ta haɗa mu, za ka gane Tijjani ba kowa ba ne, Inyasi ba kowa ba ne. Annabi Muhammadu shine wani a filin alƙiyama. Annabawa an je neman ceto sun ce ba za su iya ba. An zo manzo Allah ya ce ana laha, ana laha. Wane ne wani a filin alƙiyama? Annabi Muhammad. Ana magana annabi, kana magana wani Tijjani ko wani Inyasi, wanda mafiya yawan su ma 'yan ciwa-ciwa ne. Waye cikin su ya buga kuɗin jabu aka kama shi? Duk ba an yi wannan ba, duk ba wannan magana muke sanyi ba. Ni wannan na ga yana wannan magana, abu uku na ɗauke shi: mai taɓin hankali ne, yana kuma da jahilci, sannan kuma bai ma fahimci mu'amalar rayuwa ba. Ai mutumin da ya koma ga Allah, ka yi shiru akan abin da yake kai na kurakurai, ka faɗi alkhairansa. Hasali abin da annabi ya faɗa, falyaqul khairan aw liyasmut. Ko yaro ka tasa zai karanta wannan hadisin. Wanda zai yi magana cikin ku, annabi ya ce falyaqul khairan aw liyaskut, ko dai ya faɗi alheri ko yi mai. To ina alheri ka zo kana cewa na kaza sai dai kaza, an kyauta? So wannan gaba yana da kyau ƴan uwa mu ainihin kiyaye. Idan mutum ya koma ga Allah, mu yi abin da muke iyawa wajen ganin mun faɗi alkhairinsa. Kuma a wannan gaba wallahi ina jinjina wa ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Kun ga ɗaliban Dakta, ina jinjina musu. Ni ina cikin waɗanda suka zo ta'aziyya bayan wajen sallah, mun tafi makabarta, an zo an yi sallar juma'a. Akwai ɗan uwa Amini Malam Abdulaziz Bauchi, na je masallacin sa mun yi juma'a mun dawo. Yadda suka ce ma ba sa zaman makoki, to ba sa yi. Duk wanda ya zo sai dai ya yi ta'aziyya a tsaye a tsaye, a raka shi mota ta. Kuma haka ya fi. Ana buɗe wurin ta'aziyya zai koma wurin taron siyasa, ana buɗe wurin ta'aziyya zai koma wurin gulma, ana buɗe wurin ta'aziyya zai koma wajen kawo abinci ana ci. Hasali abin da ya zo a shari'a fa cewa aka yi isna'u li ali ja'farin ta'aman fa innahum qad atahum ma yashghaluhum. Annabi ya ce ku dafa abinci makwabta ku kai gidan iyalin Ja'far da ya rasu, wani abu ya zo musu da zai shagaltar da su, shine mutuwa. Kenan gidan mutuwa ake kai abinci, ba taruwa ake a cinye abinci ba. Jama'a mun fahimci matsalar? Makwabta ke kai abinci gidan mutuwa, ba a samu tarin katti ba, a fasa robar ruwa su shanye, a fasa fiye wata su shanye, a dafa abinci su cinye. Wannan lalacewa ce. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata ya ce akrahul ma'atib, ya ce na tsani, ina kyamar zaman makoki. Jama'a muna fahimta? Sunna shine idan mutum ya koma ga Allah, da an dawo makabarta kowa ya tafi gidansa. Wallahi wannan shine addini, kuma shine abin da Dr. Idris ya tarbiyantar da ɗalibansa, kuma akan wannan abin suka tafi. Kuma ni ganin ido na shaida ne, kuma wallahi na ji daɗin abin da suka yi. Ya ce kada a mai zaman makoki, kuma ba su mai zaman makokin ba. Ka zo ka yi ta'aziyya ka tafi. Jama'a muna gane wannan? Ya kamata mu ji tsoron Allah ko ina a daina zaman makoki, musamman masu da'awar sunna. Waje ahlus sunna mun kasa kashe wannan matsala. Sai mu zo mu taru ana fira, ai ta zuwa daga gari gari, kuma a zo a shantake. Ka rasa abin da ake da labarin siyasa. A kafa mu wannan kyamara ai siyasa, wancan ma a kafa mai. Wannan kuskure ne. Kuma mu ga kanmu gaskiya, ita fa sunnan nan ba tamanni bace, ba hira bace. Yawwa, sunna fa garoshin wuta ce, ko ba haka ba? Wanda ya riƙe ya san abin da ya riƙe. Allah ka gyara zuciyarmu. So da haka yan uwa, kamar da na faɗa, abubuwa suna da yawan gaske, amma insha Allah zan yi ƙoƙarin takaita su domin babu ba mu wannan shi dattijan malami dama. Daga cikin alamomi Na kyakkyawan cikawa. Daga ciki wato akwai karin tsallake wannan gaba. Yawa, daga cikin alamomin kyakkyawan cikawa na yi bayani cewa Allah ya datar da bawa akan wani aiki na ƙwarai ko sai ya mutu akan wannan aiki, ya zamanto bai mutu akan aiki na asha ba. Wannan ya riga ya gabata. Alama ta biyu, bawa ya mutu da ainihin a me ake cewa zufan goshi. Bawa ya mutu da me? Zufa a goshinsa. Kamar yadda ya tabbata a hadithi, almuminu ya mutu bi araqil jabin. Wannan kusan kowa. Daga ciki akwai furta kalmar shahada. Akwai me? Furta kalmar shahada. A wannan gaba babu shakka duk yadda ka iya tajwidi, duk yadda harshenka yake, wallahi in kai ba na Allah ba ne, Allah bai baka dama kai kalmar shahada. Abubuwa guda biyu, wasu na zaton don sun iya kawai idan aka je lokacin za su yi, kuma wallahi abun ba haka yake ba. Abubuwa guda nawa? Guda biyu. Abu na farko, kalmar shahada lokacin mutuwa. Kaga yanzu duk musulmi ya iya faɗin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, amma wajen mutuwa zai iya faɗi? Shine tambaya. Abu na biyu, tambaya da za a kabari, man rabbuka, ma dinuka, ko ba haka ba, wa man nabiyuka. Wannan tambayoyi da za a yi a kabari guda uku misali, man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka. Yanzu duk yaron da ka kira ka ce man rabbuka, ai ci gaba kawai zai yi. Haka ne? Kenan kowa ya iya. Tambaya za ka iya amsawa lokacin da aka tambaye ka. Na farko yana da alaƙa da imaninka da ikhlasinka. Na biyu yana alaƙa da imaninka da me? Da ikhlasinka. Don haka dai ƴan uwa, mu gyara aikinmu, mu ji tsoron Allah, mu yi kyakkyawan rayuwa, mu yi kyakkyawan mu'amala. 2513 a cikin Musnad na Imam Ahmad da ma dai sauran littafai. Gaba ta gaba mun yi magana kan mutuwa ranar Juma'a da daren Juma'a. Sai mutuwa almautu ghaziyan, mutum ya mutu a wajen yaƙi. Mutum ya mutu a ina? A wajen yaƙi. Mutuwa a wajen yaƙi alama ce ta kayi kyakkyawan cikawa. Akwai kyakkyawan cikawa da tafi ka mutu kana kara addini. Wato fa in kana addini, ina son mutane mu gane wannan, idan fa kana addini, ko kana so ko baka so, mutumin banza baya ƙaunarka. Ana ganewa? Shi yasa kaga yau babu abin da ake jin daɗi ake ganin arhassa kamar zagin malamai. Ana ganewa? Babu abin da ake jin daɗinsa. Ka hau Facebook, ka hau TikTok, wallahi na san wasu mutane da sunan sunna ma, da sunan me? Da sunan sunna suna yin live a TikTok. Wallahi babu abin da suke tattaunawa a kai sai mutuncin malamai. Ɗazu muke magana da barista akan wani bawan Allah wanda ni tuni na yanke hulɗa da shi, saboda wallahi ni dai ban san wanda yake jin zafi ba irin malaman izala, kuma yana da'awar shi ahlus sunna ne. Amma kullum yanzu aikin da aka ba su, shi abokin ɗan Bello ne, ɗan Bello ɗan kwangilar Turawa. Ana ganewa? Ɗan Bello muna yaba mashi domin duk wanda ya abun alheri, ko da aƙida ta saba mu da kai, in kana da wani halin ƙwarai za mu faɗe ka, dan ahlus sunna ba sa ƙulla mu wani sharri. Ya kamata a san wannan. Ɗan Bello yana zuwa ƙauye su je su yi bohol, Allah ya saka wa ɗan Bello da alheri. Yana zuwa a gyara ajin makaranta, Allah ya saka da alheri. Amma kuma ya rushe aikinsa da cin mutuncin malamai. Kaji kuma matsalar ɗan Bello da ya zo ya kuntikawa Sheikh Abdullahi Balalau ya masa ƙarya. Wallahi ina ganin wannan ƙarya sai na rena PhD ɗan Bello. Na ce kai, ya za a yi mai PhD ya irin wannan jahilci na ɗan Bello? PhD fa, digiri uku jere.
Ko dai digiri ne ɗan kwatano? Mai digiri uku, mai digiri uku bai zuwa yana zargin ka dan kana da account number da yawa. To ko ni daban da ko kwabo, ai na tanadi account iri-iri, ko da kuɗin za su zo. Ko ni nan goma sha nawa gare ni, kuma wallahi kowane ina burin ya cika. Ko ba haka ba? Jama'a muna ganewa? Sheikh Abdullahi Balalau a matsayin shi na ƙwararren ɗan kasuwa, international businessman ne, wani irin guru ne a kasuwanci, Sheikh Balalau. Amma ya zo yana cewa yana da account da yawa. Kaga wannan ya zaka rena wayan ɗan Bello a nan. Daga cikin abin da yake faɗa a irin nasa tunani, wai an cinye kuɗi miliyan 130. Don Allah ka ji. To miliyan 130 ko ni ai kuɗin cefane ne a dai wannan tsadar da ake. A to malam,
Mata huɗu.
Ai ba matan ba ne aikin. Eh, don rana ka ci da mutum 50 da wani abu don rana, kuma a Abuja.
Abuja.
Eh, ai kaga wannan kuɗin ni nake buƙatar su. Ko ba haka ba? Sheikh Abdullahi Balalau ya ba musulunci sama da miliyan 300 ya fa ƙirga. Wallahi jama'a, duk wanda ya sani ya sani, ka tambayi wanda ya sani. Yaro in baka san gari ba saurari daka. Eh, jama'a muna ganewa? Amma wai wannan kuɗin in ma za ka yi zargin ka nemo dalili mana na gaske, sai ka yi sharri. Abin fada annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, ya ce man satara musliman, ba haka annabi ya faɗa ba? Man satara musliman, wanda ya rufa asirin musulmi a filin alkiyama Allah zai kira shi gefe guda, wane eh kayi kaza a duniya, kayi kaza, amma saboda rufa asirin musulmi yau kai ma je kana yafe mana rufa ma asiri. Amma neman al'auran ƴan uwanmu muke mu ci mutuncinsu. Annabi ya ce man tatabba aurata akhihi, duk wanda yake kwakwala yana bibiya al'auran ɗan uwansa, Allah ba zai bar shi ba sai ya wulaƙanta shi a filin gidansa ma sai ya tozarta. Allah kar ka nuna mana aibin wasu mutane, idan mun gani Allah ka sa kan mu faɗi. Mutum fa, hadisi ingantacce, Annabi Isa ya kama shi yana sata ƙiri-ƙiri, ya ce wane yanzu sata kake yi? Sai ya ce wallazi la ilaha gairu, na rantse da Allah wanda babu abin bauta bisa cancanta sai dai shi, ba sata nake ba. Nan take Annabi Isa ce amantu billahi, tunda ka rantse da Allah ni ko na yarda da Allah. Ido na ƙarya yake, abin da ya gani ba da gaske ba ne, wahami ne. An lura ba haka ba ne. Wai me yasa muke son sai mun ci mutuncin juna? Me yasa? Idan kowane daga cikin mu Allah ya tona asirin shi, kila ko limamin mu ba za mu bi shi sallah ba. Ko a roƙi Allah ya tona asirin kowa? Ba mu so ko? Eh? Ai ba mu so ko? To kai ma ka rufe asirin dan uwanka. Wallahi jama'a, mafi yawan abin da ɗan Bello ya faɗa in baka ce duka ba, duk ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne. Ba haka ya kamata ba. Ni da ko ganin nan ai ina cikin jam'iyyar matasa, tunda ai matashi nake. Ko ba haka ba? Matashin dattijo. Yawa. Ina cikin jam'iyyar matasa, shi barista ya sani. Duk wanda yake ya san ina jam'iyyar matasa. Kuma dama amfani na in na ga ba daidai ba in gyara. Kuma an ce a cikin tafiyar matasa, a yadda aka faɗa fa, duk abin da ya shafi malamai za a kawo shi ofishina, ni zan yi maganin abu. Idan ana da wani matsala da wani malami za a kawo mun ofishina. Haka muka yi ittifaki da su, na san suna ji na. Yanzu abin da ya shafi Sheikh Balalau ba malami ba ne? Eh? Wani ofishi ya kamata a kawo? Ofishina. Kawai sai na ji ɗan Bello yana ce yana ɓari. Kai karo da 'yan siyasa in sa maka ido tunda ba ɗan siyasa nake ba kai tsaye. Ai ko an zo wajen faɗa da malamai sai ka banni da faɗa, domin ni ke malinta ba kai ba ɗan Bello. Ko ba haka ba? Na yaran naku dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. To amma saboda cin mutunci ne da wasu suka aiko a yi. Yanzu akwai wasu mutane da aka ba su kwangila, za mu haska muku sunan gaba kaɗan da mun tinkari 2027 karatun zai fito. An tanade su ne don su zubar da mutuncin malaman addini, musamman malaman sunna, musamman malaman izala.
Idan suka zubar da mutuncinsu ta yadda ko sun ce ku zaɓuwa ne ba za ku zaɓe shi ba. To mu kuma muna nan, in suka ce mu zaɓa sai mun zaɓa. An fahimta ai? Gara mana malamanmu na addini da 'yan siyasa. Domin malamanmu duk da suna da kurakurai da aibubbuka a matsayinsu na 'yan adam, amma kuma sun mana abin da babu ɗan siyasan da ya mana. Sun nuna mana Allah, sun nuna mana manzan Allah, sun tsawatar da mu daga sharrin Tijani da sharrin Inyasi da sharrin 'yan bid'a, sun nuna mana girman Allah kuma mun gane. Muna da abin da za mu biya su? Allah ya sauwaƙe. Daga cikin alamomin ƙarshen kyakkyawan ƙarshe, almautu bi ta'un, akwai mutuwa da ta'un. Me ta'un? Da ake cewa annoba. A yi annoba kamar corona, amma annoba ta gaskiya, don ita corona ƙarya ce. Eh, mafi yawan wato annobar ɗan kaɗan ce, sharrin da zuzuta ta ƙiri-ƙiri ba aka nan zuwa Kaduna. An lura? A ina? A karbu da su da Allah, su ba su yawo. Lokacin kafin corona ko wadda aka yi mai sunanta ma?
Ebola.
Ebola. Annoba gaskiya ce, kuma sahabbai sun mutu a annoba. Amma annobar a daina sanya siyasa cikinta. A tsaya a yi saboda Allah. To amma da yake mu Najeriya masaibu qaumin inda qaumin fawaidu. Duk wani abin da ya zo na masifa kai Najeriya ne kaɗai za a mutu, mutum ya mai da mutuwar hanyar samun kuɗi. An lura? Mu kaɗai muke da wannan. Ka san idan an mutu tsoron Allah yana shigan mutum ya ji wani shauƙi ko? To mu banda mu. Da zarar an mutu sai mutum ya kalli mutuwa ya ga to ta ina zai amfani da mutuwar ne ya samu kuɗi. Ya kata. Ba dai tunda dai ba shi ya mutu ba. Eh? Duk abin da ka sani Najeriya sai mai da shi hanyar neman kuɗi. Allah ka gyara zuciyarmu. Mutuwa a cikin ɗa'un, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗa'un shahada ce ga kowane musulmi. Daga ciki akwai almautu bida'il batan, mutuwa da ciwon ciki. Wanda ciki ya murɗe shi, yayi ta birgima har dai Allah ya karɓi rayuwarsa, shi ma wannan yayi kyakkyawan mai alama ce ta kyakkyawan ƙarshe. Daga ciki akwai mutuwar mace lokacin da take jinin haihuwa, ko lokacin haihuwa, ko bayan ta haihu ta samu matsalar jini har mutuwa ya riske ta, wannan ma dai yana cikin kyakkyawan ƙarshe. Sai almautu bil harak, mutuwa cikin gobara. Ku kuna bakin ciki wane yayi gobara ya sale. Wallahi kwanan baya nake ganin wani video clip, amma wannan a kudancin Najeriya ya faru. Wato gas ne ya kama da wuta. Wani mutum daga cikin waɗanda suka gas ɗin, ina kyauta zaton in dai ba tafin ƙafarsa ba, ba inda bai sale ba. Ya sale jikinsa gaba ɗaya, amma ikon Allah gashi yana tafiya kuma cikin hankalinsa, amma jikinsa gaba ɗaya ya sale tas. Ana mishi magana kuma shi ma yana magana. To har daga baya dai wannan yanayin ya zo ya rinjaye shi, ya ainihin faɗi ƙasa. To sai gaba ta gaba, wato bayan dai mutuwa da wato gobara, sai kuma mutum ya mutu yana kare addini. Idan wani bawan Allah ya mutu yana kare musulunci, shi ma ya yi shahada. Man qutila, wanda aka kashe shi akan addininsa, annabi ya ce yayi me? Yayi shahada. Ka san kashe malamai hanya hanya ake bi. Akwai waɗanda ake sa musu guba, akwai wanda ake turo 'yan ta'adda su kashe su. Ba da yadda ba a yi da ka zaman ma 'yan bid'a ko kuma 'yan duniya ƙarfan ƙafa, sai a shiryo hanya da za a kau da kai. Allah ka tsare mana imaninmu. Daga ciki akwai mutuwa a wajen ribaɗi. Mutuwa a wajen me? Ribat. Misali ka mutu kana custom ko immigration ko soja ko ɗan sanda, kana kare ƙasar ku ka kawo muguwar ƙwaya, kar a shigo da makami, kar a kawo muku hari. Ana ganewa? Sai aka zo aka same ku a wurin sai aka kashe ka. Ka gode wa Allah da irin wannan mutuwa. To daga ciki, kamar yadda na faɗa, alamomin kyakkyawan ƙarshe akwai mutuwa da kalmar shahada. Mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah a lokacin mutuwa.
To muna roƙon Allah ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe. Wannan malami namu a Sheikh a Dr. Idris Abdulaziz, ko ka ce daktan tauhidi, muna roƙon Allah ya gafarta wa dakta, Allah ya masa rahama. Ɗumbin kurakuransa a matsayinsa na ɗan adam Allah ya yafe masa. Allah ta'ala ya daidaita harshen almajiransa, Allah ya riko da hannunsu wurin ci gaba da aikin alkhairi da ya ɗora su a kai. Muna roƙon Allah ta'ala, dakta ya rasu ya bar 'ya'ya 38 da jikokin da ban san adadi ba, amma 'ya'ya ya mutu ya bar ɗa 38. Muna roƙon Allah ya ɗau nauyinsu. Yawwa, yanzu wani yana cewa kaji irinta ko wai 'ya'ya 38. Allah ya ɗau nauyinsu gaba ɗaya. Allah ta'ala ya ɗora su akan addini. Hidimar da dakta yawa addini, muna roƙon Allah ta'ala ya sanya a cikin mizaninsa. Allah ya yafe kurakuransa. Allah ka zaunar da mu lafiya. To kasancewar akwai babban malaminmu Sheikh Barista Ishaq Rijiyar Zaki, muna roƙon Allah ta'ala ya amfane mu daga abin da za mu ji daga wannan babban malami namu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.